Danna subscribe sannan ka latsa ƙararrawa. Muhabbat Hausa TV ta ku ce domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tsokacinmu na yau shine har yanzu akwai sauran rana a kaba bisa abin da Adam A. Zango ya yi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Har yanzu wasu daga ciki na faman tofa albarkacin bakinsu bisa abin da ya faru. Ga kaɗan daga cikin irin abubuwan da mutane ke faɗa bisa abin da Adam A. Zango ya yi a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa da ke arewacin Najeriya. Ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Akar makalla, ko in ce a matsayinka na ainihin ɗaya daga cikin abokanai na shi wannan bawan Allah, wata Adam A. Zango, ba da bayan haka kuma sannan ka ɗaya daga cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai da abin da ya danganci waƙoƙi da kiɗe-kiɗe a cikin wannan masana'anta. Duk da kai ma fuskar sani ne dai mawaƙi da ke fitacce a wannan masana'anta. Yanzu daga yadda abin da ainihin Adam A. Zango ya yi na tallafawa wa'annan mutane har su 101 a kan karatunsu tun daga matsayin primary school har zuwa secondary school. Me za ka iya cewa dangane da wannan abun alheri da Adam A. Zango ya yi?
To, da farko dai ba abin da za mu iya gaya masa sai dai mu yi masa godiya. Dan kyautatawa dai kowa ya sani wannan halinmu ne na mutanen industry, film industry. Duk wanda ya alaƙa da ɗan film industry ya san ɗan film industry masoyin talakawa ne ko masoyin al'umma ne. In ka lura su ko yanayin zamantakewa da ɓangaren a gidajensu ko me, su ba su da wani damuwa da abin da saboda sun iya zamantakewa ne. Abin da zan iya faɗi shine Adam A. Zango kaga ya ƙara wa ma'aikatar fim daraja, duk da tana da darajarta, amma ya ƙara mata daraja da ɗaukaka. Don haka duk wanda yake da hali, wanda ma bai kai Adamu ba, musamman inda a ma'aikatan nan kake, to ka yi ƙoƙari kai ma ka kyautata kamar yadda Adamu ya kyautata. Saboda Hausawa sun ce da na gaba ake gwada zarfin ruwa.
Haka ne, gaskiya ne.
So tun mu ƙanana sai mu iya ƙoƙarin mu, iya abin da Allah ya hore mana, to mu yi ƙoƙari mu kyautata wa marayu daidai da abin da Allah ya hore mana. Don haka yan uwa, mu zage dantse, mu zage dantse, mu ƙara taimakon marayu, don duk wanda ke taimakon marayu wallahi ba zai taɓe ba a rayuwar duniya da lahira.
Gaskiya ne.
Maraya, ka duba da kyau, idan kana da maraya a gidanka, wallahi ƙarya ne a ce rana ɗaya an kwana da yunwa a gidan, sai dai wani jarabta na Ubangiji. Don haka Adamu Zango, Allah ya ƙara ma ɗaukaka, Allah ya ƙara ma girma. Ya abin da zan iya faɗi kenan.
Masha Allah. To kuma sannan ai akwai manya-manyan mutanen shugabanni na ƙasa da kan dinga matakin ainihin local government zuwa jiha zuwa ƙasa gaba ɗaya. Wani kira zaka ba su da da irin wannan abin alkhairi, su ma su kwatanta ko kuma su ci gaba da abin da suke yi na alkhairi akan abin da ke faruwa a ƙasar mu gaba ɗaya?
Eh, ai shi ne ai alheri, ba wai dole sai shugaba wanda yake wakiltar al'umma shine zai wannan abu ba. Idan muka ce dole kowane abu za mu duba wai sai shugaba, to ƙasa ba za ta yi lafiya ba, za ta yi kyau ba. Ya kasance kai ma talaka ka gyara daga kanka, a samu kyautatawa daga kanka kai talaka, to idan ka hau ka zama shugaba, to za ka kyautata daidai gwargwado. So shi shugaba shi yake da dama ya kyautata wa al'umma. To amma idan bai fara bai koya tun kafin ya hau ya zama shugaba ba, to wallahi ba zai kyautata wa al'umma ba. Ni a iya sani na ke.
To masha Allah, Malam S Goma, godiya muke, Allah saka da alkhairi. Kai malam, baka wannan dama da za ka yi wa marayu da ma ba wani marayu ba, kai har ma da manyan-manyan mutanen, ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Abin da Allah ya taimaka. Masha Allah, mun gode, Malam S Goma.
Muna iya. Muna iya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato muna so muku ta tambayi ne akan game da abin da shi wannan ban Allah, wato Malam Adam A. Zango yayi na taimakawa ɗalibai har kusan 101 da tallafi da ya ba su na karatu. Za ka iya cewa da gaba da wannan ainihin abu da ya na alkhairi?
To alhamdulillah, a zahirin gaskiya wannan abu da wannan bawan Allah ya yi, mu a wajen mu ya kyauta kuma ya yi abin da ya dace. Ba dan kuma saboda taimako ne, kuma taimakon nan an yi wa marasa ƙarfi ne.
Wanda duk mutumin kirki ya yi imani cewa wannan mutumin abin da ya yi daidai. Abin da wasu ba sa iya, musamman yanzu ga 'yan siyasa nan muna da su, in ba ƙarya ba ba abin da suka yi. Amma shi ba ɗan siyasa ba, kuma ya zo ya cire dukiyar shi masu yawa ya tallafa wa marasa ƙarfi ɗan uwan shi. Saboda haka wannan abu da ya yi daidai, ya cancanci a yaba masa, saboda haka muna yaba masa.
To dangane da ainihin 'yan uwa mana masu irin wannan dukiya tare masu yawa, su za ka cewa dangane da su, za ka kira ne gare su don su dinga taimaka al'umma masu bukatun hakan?
Eh, kiran da zan yi a gare su shine su duk mutumin da Allah ya ba shi dama a duniya, to ya yi amfani da ita wajen taimaka ma wanda bai kai shi ba. Ta haka ne za a samu maslaha a cikin al'umma, za a samu tausayawa da jin ƙai juna tsakanin mutane. Saboda haka ina kira gare su su ma su kyautata da damar da Allah ya ba su, su kyautata wa na ƙasar su, su yi koyi da bawan Allah nan, saboda gaskiyar magana muna yaba masa sosai, muna jinjina masa 100% ya yi abin da yake shi ne.
To masha Allah, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To ni ma na gode.